Ki daina kiran mutuwa. Insha Allahu za ki warke, za ki haifi 'ya'yanki 'yan biyu.
Fatima, mutuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, ki gaya min gaskiya, ta rasu?
Dama ai kai kake bata kariya, take duk abin da ta ga dama. Amma wallahi wannan karan ta yi na ƙarshe. Don ku sai na ga bayan Amira.
Ke, sai daga nan na ce.
Sahiba. Sahiba. Me ke damun ki ne? 'Yan sanda sun zo gidan nan suna ta ƙwanƙwasawa, kina bacci, baki sani ba.
'Yan sanda?
Ƙwarai da gaske.
Kana nufin a daren nan?
Sun kira ni a waya ma, sai daga baya na kira su, nake ce musu gosulo ne riƙe ni, sai suke ce ma ai sun riga sun tafi.
To me ya kawo su nan ɗin?
Neman ki suka zo ma.
Ni kuma? Me na yi?
Amma a matsayinki na jami'ar tsaro, me ya hana ki sanar da abokan aikinki domin baki kariya?
Da yake yau abin ne ya faru, gobe idan na je ofis zan sanar da su.
Bayan abin ya faru, wa kika sanarwa?
Babu.
Amma ba kya tunanin ya dace mijinki ya san halin da ke ciki?
Ba na so na tayar masa da hankali ne.
Manyan da ta yi. Dakata! Amira! Amira za ta warke, amma sai ta haɗu da Jabir.
Alhamdulillah.
Amma kuma kar ku yarda su haɗu.